Yau bara mu fara sauke kayanmu a babban birnin Amurka, Washington DC, inda makiyan ƙasar Rasha suka gudanar taro a jiya Laraba, wato ƙungiyar NATO. Ƙungiyar ta gudanar da taron ne domin bikin murnar cika shekaru 75 da wanzuwa a duniya. A taron sun mai da hankali akan yaƙin Ukraine da Rasha a maimakon mai da hankali akan abin da ya kai su, inda aka yi alƙawarin tallafawa Ukraine ɗin kai tsaye, wanda hakan babbar barazana ce ga duniya ba ma iya yankin ba. Sai dai matsala guda, kawunan mambobin ƙungiyar an raba yake. Yanzu kuma za mu duba wannan taro nasu ciki da waje, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Dan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kalubalanci takwaransa Joe Biden a wasan golf, al'amarin da ya ja hankalin duniya. Kazalika za ku ji cewa Prime Minister Habasha ya kai ziyara Sudan domin tattauna sulhu tsakanin dakarun sojin ƙasar da dakarun RSF da ke gwabza yaƙi na tsawon shekara guda. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙungiyar NATO ta gudanar taron birthday a jiya Laraba a babban birnin ƙasar Amurka, Washington DC. Ƙungiyar ta cika shekaru 75 cicif da wanzuwa. Cikakken sunanta shine North Atlantic Treaty Organization. Ƙungiyar ta samo asali a lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War kenan a turanci. Yaƙin ya jima da karewa, amma har yanzu NATO na ci gaba da wanzuwa kuma tana ci gaba da girmama. Domin a yanzu haka sun samu karuwar mambobi har guda biyu, Finland da Sweden. Ƙungiyar ta soma ne da mambobi 12, yanzu kuma tana da 32. Don haka kamata ya ce wannan taro nasu na rakashewa ne, birthday party ne. Inda aka samu akasin hakan. Shugabannin mambobin ƙasashen wannan ƙungiya gabaki ɗaya sun gamu domin rakashewa. Sai dai kuma sun gamu da matsaloli kala-kala, bambanci, nuna fifiko da kuma damuwa da yiwuwar Donald Trump ya dawo kan kujerar shugaban ƙasar Amurka. Wanda ke nufin cewa a wajen wannan taro matsaltsalu ne suka masa kaka gida a maimakon a rakashe a shafati. Babban kalubalen su shine yaƙin Ukraine da Rasha. Duk da tallafin kuɗaɗe da makamai da suke bayarwa, abubuwa ba sa tafiya yadda suke so. Rasha na ci gaba da samun nasarori. Da haka ya zama wajibi ne ta yanke hukunci akan matakin da ya kamata su ɗauka na gaba. Wani irin tallafi ya kamata su baiwa Ukraine ɗin, kuma ina ne ya kamata su kawo ƙarshen abin? Sai dai abin mamaki, sun kasa tabbatar da hakan domin su kansu kawunan su a rarraba yake. Ƙarƙashin jagorancin tsoho mai shekaru 81, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. A jiya ya sanar da sabon tallafi ga Kiev.
Putin's war of aggression
Putin na ci gaba da kai har-harensu na wuce gona da iri zuwa Ukraine. Kuma a yanzu haka bai son komai ƙasa da tauye musu haƙƙinsu. A yau ina mai sanar da wani tallafi na tarihi, makaman kare sararin samaniya ga Ukraine.
Historic donation of air defense equipment for Ukraine.
Tallafi mai cike da tarihi a cewar tsohon, wanda martani ne na gagarumin harin da Rasha ta kai ƙasar Ukraine a shekaran jiya Talata. Kiev ta sha ruwan rokoki daga Moscow a daidai lokacin da ƙungiyar ta NATO take ƙoƙarin hada wannan fati. Harin ya kashe akalla mutane 39 a faɗin ƙasar. Wannan shine mummunan saƙon Rasha ga NATO. Su kuma a matsayin martani suna shirya wani tallafin makamai da za su baiwa Ukraine din. Darajarsa ta tayarwa dala Amurka biliyan 43. Kuma kuwa hakan ba lallai ba ne ya isa. Shi yasa shugaban ƙungiyar NATO mai fita Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙari. Ya ce ya zama wajibi mambobin ƙungiyar su sadaukar sosai ga Ukraine. A yanzu haka dai suna kan ci gaba da tattaunawa akan muhimman abubuwan da ya kamata su yi, yayin da ita kuma Ukraine din ta faɗi nata buƙatun. Tana buƙatar ƙarin makamai, tallafi da ƙasashe daban-daban, tare da ba su damar kai hari har cikin ƙwaryar Rasha.
How much we can achieve.
Ku yi tunani akan irin nasarorin da za mu samu idan aka ɗage mana duka wasu ka'idoji, idan gwamnatin Amurka ta ba mu dama mu tarwatsa jiragen yaƙin Rasha a sansanonin da suke.
Russian military aircrafts on their bases.
Kamar da kuka ji, Zelensky na son a bashi dama ya haɗa yaƙin duniya na uku. Domin ko shakka babu yana so ya tsokalo tsuliyar dudu. Ya halarci wannan taro duk da cewa Ukraine ba mamba ƙungiyar NATO ba ce, kuma ba a sa ran za ta samu lasisin zama mamba nan kusa. Asali ma yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Rasha ta kaddamar da wannan yaƙi a kansu. Ukraine tana son shiga ƙungiyar NATO, wanda hakan zai kawo sojojin NATO kusa da iyakarsu da Rasha. Kuma zaman nasu a nan ba alkhairi ba ne. Putin ya san da hakan, shi yasa ya ɗauki wannan mataki. Tsawon shekaru 2 kenan suna fafatawa, amma har yanzu Zelensky ya ƙi haƙura, shi lallai lallai yana so ya shiga wannan ƙungiya. Kuma yana da magoya baya ta wannan fanni, musamman ma ƙasar Faransa, da ita akwai dalilin da yasa take yin hakan, saboda Rasha na ƙoƙarin murƙushe izzarta da ikon da take da shi a nahiyar Afirka. Sai dai ba duka mambobin ƙungiyar ba ne suka goyi bayan hakan. Da fari da shi kanshi Joe Biden yana fargaba abin da zai iya biyo baya. Baya son bayar da tabbaci ga Ukraine. Haka ma ƙasar Jamus ba ta son ƙungiyar NATO ta wuce gona da iri. Da haka menene mafita? Hakika sulhuntawa ita ce mafita a gare su. A yau ne ƙungiyar NATO za ta sanar da gudanar taron ta na koli. Ana sa ran za a yi shi ta hanyar da ɓangarorin biyu za su yi murna. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar za su yi wa Ukraine alkawarin lasisi Amma kuma zai zo da sharuɗa da dokoki.
To invite a new ally, we need consensus.
Domin shigar da ƙarin mamba, ana buƙatar yin yarjejeniya. Duka mambobin sun amince da baiwa Ukraine lasisi. Amma kuma ba zan iya gaya muku ga lokacin da hakan zai faru ba. Abin da zan iya cewa a nan shine muna tafiya da Ukraine, hakan kuma zai kai ta zuwa ga zaman mamba.
Together with Ukraine, Ukraine closer and closer to NATO membership.
Ma'ana dai lasisin zama mamba ga Ukraine ba zai zo ba a wannan taro na koli. Ko Ukraine din ta san da hakan, har zuwa lokacin da wannan yaƙi zai ƙare ba su taɓa samun lasisi ba. Da haka ya zama dole ɗan kwamedi ya dakata. Zelensky kenan. Kun san cewa asalinsa ɗan wasan barkwanci ne kafin ya zama shugaban ƙasa. Kuma a matsayin da ake yanzu yana da wani abin da ke damun shi, wato Donald Trump.
I hope that if
Ina fata idan al'ummar Amurka sun zaɓi Donald Trump, babu abin da zai sauya tsakanin Ukraine da Amurka.
I hope that his policy with Ukraine will not change.
Tambaya anan ita ce, shin Amurka za ta ci gaba da tallafawa Ukraine idan Trump ya zama shugaban ƙasa? Wannan ita ce tambayar da Zelensky ke yi. Sannan shin Amurka za ta ci gaba da mai da hankalinta kan ƙungiyar NATO idan Trump ya zama shugaban ƙasa? Hakika ko mambobin ƙungiyar ba su tabbaci akan haka. Wanda hakan ke nufin cewa inuwar Trump na musu yawo a wannan taro. Amurka gab take da zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Kuma zuwa yanzu tsohon shugaban ƙasar Donald Trump shine akan gaba a wannan takara. Alamun sun nuna cewa ya fi shugaban ƙasar na yanzu Joe Biden mabiya. A baya furta waɗansu kalamai kala-kala da ya tsorata ƙungiyar NATO, inda ya ce Amurka ba za ta biya wa kowa kuɗin tsaro ba. Shi yasa yanzu suke son su yi duk yadda za su yi don sama ma ƙungiyar tasu mafita daga shirin Trump. Amma shin ta ne za su iya yin hakan? Sabon Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ba da wasu shawarwari, inda ya ce kamata ya ƙungiyar ta tara makudan kuɗaɗe kafin Trump ɗin ya zama shugaban ƙasa. Domin ai dama saboda Amurka tana da arziki ne take yadda take dama da ƙungiyar. Keir Starmer na magana ne akan kasafin kuɗin ƙungiyar na duk shekara da kuma gudunmawar da kowace mamba take bayarwa a kowace shekara. Ya zama wajibi kowace ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta bada kaso 2% na kasafin kuɗin su da suke kashewa a harkokin soji a duk shekara. Sai dai kuma wasu mambobin ƙungiyar ba sa son bayar da waɗannan kuɗaɗe, kamar ƙasar Canada. A duk shekara Canada na kashe dala biliyan 20 a fannin tsaro, wanda bai fi kaso 1.3% na GDP ɗin ƙasar ba. Idan kuka duba, ya ma yi ƙasa da abin da ƙungiyar NATO ɗin ta buƙata a duk shekara, kuma Canada ba ta da wani shiri na ƙara wannan kasafin kuɗi. Rahotanni sun bayyana cewa sauran mambobin ƙungiyar na shirin tsiye Canada a gaba akan haka, wanda ke nufin cewa akwai cakwakiya mai girma a wannan taron koli mai zuwa. Shekaru 2 baya ba wanda yake wa ƙungiyar NATO kallon arziki. Yaƙin Ukraine da Rasha shi ya ƙara mata kwarjini har wasu ƙasashen suke rufufin shiga, amma kuma hakan ba shi ke nufin nasara ba. Kamar na faɗa muku, kawunan su a rarrabe yake. Wasu na ganin cewa su suna biyan kuɗi, wasu kuma ba sa biya. Ga kuma gaza ƙungiyar a fannin samar da kasafin kuɗin tsaro a duk shekara. Ba ga baki ɗaya mambobin ƙungiyar ba ne ke biyan waɗannan kuɗaɗe. Shi yasa a maimakon a sha fati iya fati a wannan taro na cika ƙungiyar shekaru 75, sai ya koma na tonon silili da batun yaƙi. Kafin mu tsunduma cikin labarinmu na gaba, bari an muku wata tambaya. Shin ta ne kuke gane ingantaccen shugaban ƙasa? A yawancin ƙasashe dai akan gane ne ta hanyar muhawara, yaƙin neman zaɓe, alƙawura, kyautatawa al'umma da dai sauransu. Sai dai da dukkan alamu Amurka ta sake samar da sabuwar hanya, wato wasan golf.
I'm also officially challenged.
Ni ma a hukumance ina ƙalubalantar Kirkijo a gasar cin ramuka 18 na wasan golf. Kamfanin Blue Monster ya ɗauki wannan wasa na golf da zamu buga mafi girma sama da kowanne a faɗin duniya. Zai kasance wasan da za a kallo a tarihin wasannin duniya, ila sama da wasan Ryder Cup ko kuma The Masters.
In history, may be bigger than the Ryder Cup or even the Masters.
Donald Trump kenan yana kalubalanta abokin takararsa Joe Biden zuwa wasan golf. Na san da yawan ku kun san wannan wasa, duk da cewa na masu kuɗi ne. Ya kuke gani 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka biyu a filin wasan golf suna fafata domin zama zakaran da zai zama shugaban ƙasar? Hakika kamar yadda faɗa, zai kasance wasan da za a fi kallo a duniya, wanda kuma zai iya shafar siyasar ƙasar. Domin kowa ya ji wannan labari sai ya tambaya, shin wai wace irin waina ce ake toya a Amurka? Idan ba ku sani ba, bara na ba ku ɗan takaitaccen labari. Kwanaki 13 da suka gabata an gudanar da wata muhawara tsakanin waɗannan 'yan takara guda biyu, Joe Biden da Trump, inda abin ya koma na shagube, jin kunya da kuma dariya. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya riƙa magana kamar dole aka masa ya zo gurin kai, a ƙarshe ma ya koma bai san abin da yake faɗi ba. Hakan ya sa mutane suka ganin Trump ai ya fi Joe Biden. Tun daga wannan lokaci fata shugaban ƙasar Amurka take cikin wani irin yanayi na muguwar jin kunya. Joe Biden ya kwance musu zani a kasuwa. Hakan yasa suka riga bullo da uzurruka kala-kala. Sun ce ai gajiyar jirgi ne, waye-waye, Yana da mura da dai sauransu, amma babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da ya tsayar da wata tambaya guda. Shin Biden yana da sauran ƙarfin da zai ci gaba da jagorantar wannan ƙasa? Hatta jam'iyyarsa ta Democrat ta yi wannan tambaya, kazalika 'yan ƙasar. Wani sanannen ɗan fina-finan Hollywood, George Clooney, shi ma ya shiga ayari a jiya. In ba ku sani ba, yana ɗaya daga cikin manyan masu ɗaukar nauyin yaƙin neman zaɓen Joe Biden. Yana bayar da gudunmawar maƙudan kuɗaɗe. A kwanan nan ma aka bashi ciyama na masu ɗaukar ɗawainiyar yaƙin neman zaɓen na Biden. Yanzu kuma shi da kanshi ya buƙaci Biden ya ajiye wannan takara a baiwa mai ƙarfi. Kuma a saman wannan cakwakiya ne Biden ya yanke shawarar karɓar baki domin gudanar da taron ƙungiyar NATO. Kamar na gaya muku, ƙungiyar ta cika shekaru 75 da wanzuwa. Idan kuka lissafa, Biden ya girma ƙungiyar da shekaru 11. Sai dai dukkan alamu masu bashi horo sun yi aiki mai kyau a wannan karo, sun rubuta mai abubuwan da ya kamata ya faɗa dalla-dalla. Biden ya jawabin girmama shugaban ƙungiyar na NATO, ya haɗu da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar. Amma abu mafi mahimmanci shine ya zayyana abin da aka rubuta masa tsatsaf, ya riga kallo yana karantawa. Kwata-kwata ba a samu abin dariya ba a wannan karin, bai tafka wata kwaɓa ba. Amma tambayar anan ita ce, na tsawon wani lokaci ne zai ci gaba da jurewa? Domin an samu wani rahoto da ke cewa tsakanin watanni 8 baya, likitan wata cuta da ake kira da Parkinson ya kai ziyara White House sau takwas, sau guda kenan a duk wata. Ita dai wannan cuta ta Parkinson cuta ce da ke hana jijiyoyin jiki aiki yadda ya kamata. Idan ta haɗu da tsufa kuma sai abin ya wuce gona da iri. Sai ga tsoho na tafiya a hankali, rashin iya tsayuwa, ruɗewa da dai sauransu. Kamar haka.
Mr. President, thank you.
Ina ga alamu wannan cuta sun fara bayyana a jikin shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Da ɓangaren Amurka dai, fadar shugaban ƙasar White House ta ce wannan likita ba gurin Joe Biden yake zuwa ba, yana zuwa ne kawai domin duba wasu ma'aikata. Duk da cewa ga shaidu nan iri-iri ana gani. Haɗi da cikin fadar an shimfiɗa wasu abubuwa za su taimaka masa idan yana tafiya. Wanda kan ya nuna mana kiri-kiri cewa Biden ya tsufa, shekarunsa 81, nan da watan Nuwamba zai cika shekaru 82 kafin ya sauka kan karagar mulki. Idan ya ci kuma sai dai a magana 90. Ko shakka babu tun akan karagar mulkin zai fara buga kwaba kala-kala. A nawa ganin dai Biden ya riga da ya tsufa da zama shugaban ƙasa. Duk da cewa ga nan da wani shi ma yana tunanin koma a zagaye na biyu. An sanar da cewa Biden yana da iya lokacin da yake iya yin abubuwa kamar wani sakako da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4. Bayan ƙarfe 4 babu abin da zai iya yi, zai ringa halayya irin ta yara. Amma duk da haka imanin shi shi kadai zai iya karawa da Donald Trump. Masu magana da yana cewa da aji kunya gwamma jari ya karye. Kamata ya haƙura ya aje wannan mulki ya je ya huta kafin wala kiri ya zo ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. Yanzu kuma bara mu leƙa Sudan, inda ake ci gaba da gwabza yaƙin basasa na tsawon shekara guda kenan. Gwamnatin ƙasar ta karɓi bakuncin babban bako tun bayan barkewar yaƙin. Prime Minister ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya gana da shugaban mulkin sojin ƙasar na Sudan Abdul Fattah al-Burhan a wani ɗan gari da ake kira da Port Sudan da ke zaune a gabar tekun Maliya. Wannan yanki dai a yanzu shine sansanin sojin Sudan. Duk a lokaci guda nan ne fada shugaban ƙasar take sakamakon yaƙin da suke fafata da dakaran RSF, wato Rapid Support Force, na sama da tsawon shekara guda kenan. Prime Minister na Ethiopia ya kai ziyara ƙasar Sudan ne da niyyar yin sulhu tsakanin ɓangarorin biyu domin tabbatar da zaman lafiya a yankin nasu. Mutane da dama sun imani cewa yana damar hakan saboda yana da kusanci da shugaban dakarun na RSF Muhammad Hamdan Dagalo, ko kuma ko kira shi da Hemedti. A shekarar da gabata ne dai Hemedti ya kai ziyara fadar Prime Minister ta Habasha a karon farko tun bayan barkewar yaƙin nasu. Kazalika Habasha kawace ta kusa ga ƙasar tarayyar Laraba UAE, wato Dubai kenan, wacce ake zargi da bayar da gudunmawar makamai ga dakarun na RSF. Sai dai kuma alakar ta Habasha da dakarun sojin Sudan ba ta da tabbaci, domin su ma sun sha kwasai an kallo a ɗan shekarun nan. Bangaren biyu sun gwabza faɗa kan yankuna. Ɗaya daga cikin waɗannan yankuna da suke faɗa kai shine Alfashaga. A shekarar 2021 sojojin Sudan sun sanar da cewa wannan yanki yana ƙarƙashin kulawarsu. Sannan mazauna Sudan sun riƙa yin ƙorafin cewa ai 'yan ta'adda da 'yan bindiga daga ƙasar Habasha suna gudanar da ayyukansu a wannan yanki na Alfashaga. Amma kuma Prime Minister na Habasha Abiy Ahmed ya ce ba zai taɓa amfani da wannan yaƙi na Sudan ba domin magance matsalarsa. Ya kira ziyarar tasa da mafita, hanyar samar da zaman lafiya a ƙasar Sudan da ma ita kanta Habashan, domin su kansu abin ya shafe su. Dubbannin 'yan gudun hijira ne da ƙasar Sudan suka gudu zuwa ƙasashen da ke makwabta sakamakon wannan yaƙi. Babban birnin Habasha Addis Ababa nan ne headquarter ƙungiyar tarayyar Afirka, wato African Union ko kuma AU. Kuma alamu sun nuna cewa ƙungiyar ta fara jagoranta tattaunawa tsagaitawa da wannan yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. A baya dai an sha ƙoƙarin yin sulhu a tsakaninsu, ba a yin nasara.
Ko kwanaki 2 da suka gabata, shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya shirya taron tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Abinda wasu ba su sani ba, Masar da Habasha su kansu sun kasance abokan dabi a wannan yanki. Dangane da taron sulhun na ƙasar Masar kuma, fararen hula da shugabannin siyasa sun halarci wannan taro da ya gudana a birnin Cairo. Amma babu ɗaya daga cikin shugabannin ɓangarorin biyu da ya zo ko ya turo wakili. Dakaran RSF ba su zo ba su turo wakili ba, haka ma hukumar sojin ƙasar. Bugu da ƙari, Saudiya da ƙasar Amurka sun yi ƙoƙarin su domin dakatar da wannan yaƙi a baya, amma abin ya ci tura. Yayin da ake ci gaba da fafatawa, an yi kiyasin cewa kimanin mutane 150,000 ne suka rasa rayukansu, yayin da aka raba kimanin mutane miliyan 10 da mahallinsu. Bugu da ƙari, tattalin arzikin ƙasar na samun koma baya. Hukumomin lafiya na ƙasar na rasa ƙarfi. A cewar masana, yaƙin na gab da ya tura ƙasar cikin annobar yunwa. Domin a yanzu din ma wasu sun fara cin ganyayyaki, maguna, laka da dai sauransu domin maganin yunwa. To muna fata Prime Minister na Habasha ya taɓuka abin a zo a gani. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen yaƙin, ya ci gaba da zaunan mana duniya lafiya ga baki ɗaya. Amin. Shafin sada zumunta na Vendorstack sun ƙara saka wata gasar cin naira 100,000 a wannan wata na Yuli da muke ciki, banda wadda suka sa a watan da ya gabata. Idan ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wancan watan, ina taya kamar nan. In kuma baka samu ba, to ga wata damar ta samu. Za ka iya gwada sa'arka a wannan wata da muke ciki. Abubuwan da za ka yi domin shiga wannan gasa iri ɗaya ne na baya, bambancin ɗan kaɗan ne. Na farko, ka sauke manhajar Vendorstack akan wayarka, ka yi rijista, ka zama creator. Na biyu, ka bidiyo akan yadda mabiyanka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wani abu da ake kira da super like akan manhajar idan ka ɗora bidiyo ko hoto. Na uku, ka ɗora shi a gabaki da shafukanka: YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, kai tagging ɗinsu #VendorStack, #EarnWithVendorStack da kuma #GiftWithVendorStack. Na biyar, ku bibi kamfanin Vendorstack a gabaki ɗaya shafukan su na sada zumunta, ma'ana ku yi follow ɗin su akan social media handles ɗin su. Na shida kuma, ku pin ɗin wannan bidiyo a shafukan ku, ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zarar an shiga. Abu na ƙarshe kuma, ya kasance cewa gabaki ɗaya bidiyon ka da kake ɗora a Vendorstack naka ne na kanka, kai da kanka ka zauna ka ƙirƙire su. Muddin kuka cika waɗannan sharuɗa, to fa kun shiga gasa. Kamar yadda aka saba, ƙarshen wannan wata za a zaɓi zagagure daga cikin wannan suka taka rawa a gasar a bisa da naira 100,000. Ina mai rabo fatan sa'a. Kar kuma ta ku biye ni a can @BashTVHausa. Na gode.